Ga mai rubuta ke ce, ni Ahmad Yara na sogari, makiya sai ku yo garari, domin yaron yana da dogon nazari, da raɗina nake haskawa dandali. Waka wace kowa da nasa.
Sunana Hassan Sani Sa'idu. A yau shirin namu ya karɓi bakuncin wani tauraro wanda tauraron sa yake haskawa ta ɓangaren kiɗe-kiɗe da raye-raye. Wannan ba wani ba ne illa Ahmad Diyara. Ahmad, barka da zuwa.
Barka da warhaka.
Masu sauraro, kamar yadda muka saba faɗa a kullum, wannan shirin a kasuwa yake ga dukkan wanda yake buƙatar ɗaukan nauyi ko tallata hajarsa ko hajarta. Ƙofar mu a buɗe take don ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ga kuma lambar waya ga duk mai buƙatar haka: 0803939233330, wato 08039233330. Allah ya samu dace. A Ahmad Yara, da ni da mai sauraro za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum masu sauraro na, barkanku da wannan lokaci. Sunana dai Ahmad Diyara, ni haifaffen garin Maiduguri ne, kuma haife ni a unguwan Bulumkutu Gomari har zuwa wannan lokaci. Na yi makaranta a Gomari One Primary School, na yi secondary school ɗina a Mustapha Umar College, ma'ana Arabic kenan. Zuwa wannan lokacin dai na ɗan yi wasu dai karatu haka dai. To yanayi dai na rayuwa dai haka dai, yanzu dai a harkan dai na tsaya dai zuwa nan.
To a Ahmad Yara, a me ya baka sha'awa ka tsunduma cikin duniyar mawaƙa?
Labari To haƙiƙanin gaskiya, da farko ni ban yi irin ra'ayin waƙa da sauran wasu abubuwa ba. Ni da abin da ni na fi sha'awa shine in zama marubuci. In zama marubuci, in dinga aika saƙo ta marubuci. To da na kula na duba kuma sai na ga yanzu akasarin marubuta da yanda muke rubuta, irin marubuta irin littattafai da ake karanta, ba kowa ba ne ya damu da shi. Sai na fuskanci cewa yanzu mutane sun fi damuwa da abin da ya danganci su wani abin da ya danganci bidiyo da wasu abubuwa da wanda da mutane sun fi kallo. Kuma ni akwai abin da yake ɗan ci min rai game da irin matasanmu da suke tasowa irin yanzu. Akwai saƙo da nake son isar, sai na ga cewar saƙo na idan na bi ta wancan hanyar rubutun, kamar yadda zan wallafa takarda in aika, ba zai tafi yadda nake buƙata ba. To a dalilin haka ne sai na tsunduma na ce to bari in fara in gwada, tunda har mutum zai iya rubuta labari ko kuma abu haka, ai waƙa ma in ya sa kai zai yi. To shine a lokacin ne sai na fara rubuta wani waƙa na Ismarak, sai na rubuta waƙa na na farko shine Ismarak.
Ismarak, ko za mu yi ɗan jita kaɗan kuma akan me ka yi ta?
Eh to, ita Ismarak na yi ta ne akan matasa, in nuna cewar fa mu fa matasa muna da abubuwan da ya kamata a ce mu dogara da ita, musamman mu matasan mu na arewa. Akwai irin su sana'an hannu, irin su kamar su tela, makanikanci, da kuma abin da ya danganci irin su tuƙi, da kuma kar mu yi dogaro da cewar wai dan mutum ya yi makaranta sai gwamnati ta bashi aiki. A'a, mu yi karatun da za mu samu ilimin da mu ma za mu taimaki kanmu. Ina so in ja hankalin matasa ya zamanto cewa ba wai matashi ba ne yake neman aiki a wajen gwamnati, sai dai gwamnati ce take neman
Bai kimsa yara, hakan yakan ɓata yara. Mu yi koyi halin gyara, wanda ya gaji bai saba ba, da sannu za mu yi gaba-gaba.